Alhaji Sheshe ya maka Amdaz a kotu, shege ka fasa, cewa Barista Ishaq Adam, wani mawaƙi ya yi ƙarar BBC Hausa. Game da batun Amdaz da 'yan fim, kamar da producer Alhaji Sheshe ya kirarin maka Amdaz a kotu, tun ya cika aiki, inda a safiyar yau ya wallafa kwafin takardar korafin da yake da sa hannun lauyansa, inda takardar ke kira ga Amdaz ya fito ya janye kalamansa a cikin awanni 48 da yake ganin ɓata suna ne a gare shi. A wani sautin murya ma da ya aika wa Freedom Radio, an ji producer yana bayyana dalilansa na shigar da wannan ƙara, inda yake bayyana ina buƙatar mawaƙin ya fito ya bayyana sunayen waɗanda yake nufi da maganganunsa, ko kuma shi ya tsame shi daga ciki.
Wannan matakin na ɗauke shi ne saboda ni Bahaushe ne, Musulmi, cikakken Bakano. Ban ma san dangina ne a kowane gari ba bayan Kano. So family ɗina suna da mutunci, ina da mutunci a cikin family ɗina da unguwata da masana'antar shirya fina-finai. So baya ce za a yi ni na san bana daga cikin waɗanda suke saba ka'idar fim a Kano. Bana daga cikin wanda yake saɓawa addini na wajen gudanar da shirye-shiryen fina-finai na. Bana daga cikin wanda nake tarnishing image ɗin gwamnati a cikin fina-finai na ko wata ƙabila. So kawai wani mutum haka kawai ya zo ya kuɗin goro, ya ce mana 'yan iska, ya ce mana wayanda suke aikata ba daidai ba a gaban wata hukuma, kuma kawai ina zaune, ina da iyaye, zan yi aure, zan haihu, ina da ilimin addini na daidai gwargwado, ina bautawa Allah, ina kare iyakokin dokokin Ubangiji na, kawai wani ya zo ya ci zarafi na, in ƙyale shi, in bar abin ya tafi sakakakaka saboda ina tsoron maganar mutane ko wani abu da zai iya zuwa ya faru daga bakunan mutane. Allah nake bautawa, Allah ne yadda da shi a matsayin Ubangiji na. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine abin da na fi ƙauna a rayuwata. Ina son iyayena, ina son family ɗina, ina son dangina da abokaina. Wani ya zo ya ci mutunci na, in ƙyale shi? So na ɗau wannan hukunci ne ya zo ya mentioning sunayen mutanen da suke aikata wannan abin da ya faɗa. Na bashi 48 hours kamar yacce lauya na ya rubuta, ko ya zo ya cire ni daga wannan maganar da ya yi ta duka mutane ko kuma mafi akasarin masana'antar ga abin da suke aikatawa na rashin daidai. Na san bana daga cikin wa'annan, kuma in bai zo ya kare kansa ba, za mu tafi kotu, kuma ina fata kotu za ta ci korafi na kuma za ta yi adalci akan abin da na je mata da korafi a kai. Wannan shine dalili na na rubuta wannan takarda da na yi masa, kuma shine dalili na na zuwa kotu nan gaba.
Bayan ganin wannan sammaci, Abdullahi ya wallafa kwafin sammacin a shafinsa gami da rubuta cewa, "Mun karɓi sammaci kuma za mu bi ta da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma ina so ku sani, daga yanzu har Mahdi ya bayyana a busa ƙaho. Ban ga kotu ko wani ɗan adam da ya isa ya saka na ƙaryata kaina ba. Ba awa 48 ba, har zaren agogo ya tsinke, babu wanda ya isa ya sanya na ba da haƙuri a cikin haƙƙin Ubangiji na. Duk abin da na faɗa na faɗa, ba zan ƙaryata kaina ba akan wannan maganar. Tunda kun kasa kawo hujja ko ƙaryata abin da na faɗa, kawai ku karɓi gaskiya ku huta. Ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani da mummuna." Wannan mataki dai na Alhaji Sheshe ya ja hankalin mutane da dama, ciki har da abokan sana'ar tasa, inda wasu ke ganin alamun rashin nasara a wannan koke nasa. Musamman saboda mawaƙin bai kama sunansa ba, kuma a cikin jawabinsa bai jan uba ya ce wani kaso daga cikin 'yan fim ɗin. Sai dai amma an ce shari'a saɓanin hankali. Shi ma wannan shehin malamin kuma barista Ishaq Adam ya magantu kan wannan batu, inda ya bayyana suna bayan Abdallah, za su tsaya masa ta fuskar lauyanci da kuma gudunmawar manyan malamai.
Lillah. Abin da nake so ne na dan tunatar bai da alaka da lakcar da muka yi, amma dai wani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmancin gaske. Kowa ya sani Hisba suna ƙoƙari wajen, suna da wani operation da suke kira Operation Kau da Baɗala. Kuma Hisba suna ƙoƙari, na yi bayanai da yawa, ba na so na maimaita wannan bayanin. Amma a ƙoƙarin da Hisba take na wannan, ta gayyaci 'yan fim, kuma 'yan fim ɗin nan sun wakilta wani Abdullahi Amdaz, ya yi bayani, kuma a cikin bayanansa ya faɗi illolin mutanen da suke a cikin harkar fim. Ba ka rasa mutanen kirki a ciki, amma dai ya faɗi cewa guri ne da ake yaɗa homosexual, luwaɗi da kawalci na mata da abubuwa da yawa. Ya yi wannan bayanin.
Wanda kuma sai ne wani jawabi akan abin a karatunmu na Alwajiz da muke yi ranar Talata a masallacin Kawu Iliya. To wannan yasa mutane suka ɗan kikkira ni. Shi kansa Abdullahi Amdaz ya zo mun zauna da shi. Wannan bayanin da ya gaskiya ne, don mutane da yawa sun tabbatar min da gaskiya ne. Abin mamaki ma, kila da bai faɗa ba, wanda wasu sun gaya mun, kuma shi ma ya gaya mun, kuma an samun voice na ji. Yanzu a cikin wasu daga cikin matan 'yan fim ɗin akwai wanda kawalai ne, ta fuskar mace za ta je ta kama hotel, ɗaki a hotel ɗaya ko biyu, a kan yadda suka ban labari. Amma aikin da take yi shine yara 'yan mata da suke baro garuruwansu ko suke fita daga nan gurin, za a ringa haɗa su da manyan mutane a wannan ɗakin hotel ɗin, ita a sallame ta, su ma a sallame su. To kaga wannan labarin ya nuna waccan maganar da ya cewa ana promoting kawalci, kaga gaskiya ne. Kuma ai abin zai baka mamaki, wata rana mun taɓa yin case da wani, ba zan faɗi sunansa ba, amma ina faɗarsa duk wanda yake kallon fim ya san shi. Sai na mai tambaya, na ce masa, "Wani, me yasa maza 'yan fim ba sa samun kuɗi sai mata?" Wallahi abin da ya gaya mun sai ce, "Kaga wannan screen ɗin, in muka haska yarinya a nan, daga nan ta zama kadara." Ya gaya mun wani babban mutum a garin nan, ya gaya mun wata yarinya, ya ce da ta fim ɗinta na farko sai ya sa a kai mai ita, ya musu biza, suka tafi Ingila, sai da suka yi wata 3. Wannan ba su ne irin mutanen da wai za su fito su ce tarbiyya suke koyarwa. To shi wannan Abdullahi Amdaz da ya wannan abu, sai kuma aka zo ana threatening rayuwarsa, ana razana shi, za a mai kaza, za a kai shi kotu. Dan Allah kar ku fasa kai shi kotu. In ba kai shi kotu ba, ku ba mutanen arziki ba ne, ku kai shi kotu. Za mu taimake shi ta fuskar lauyanci da lauyoyi masu addini, ƙwararrun lauyoyi, na ɗaya kenan. Na biyu, za mu taimake shi da malamai na sunna wanda za su shige mai gaba wajen cewa ba a yadda an cutar da shi ba. Kuma mutanen da suka tabbatar sun razana shi, wallahi duk abin da ya same shi muna da sunayensu, su ne wallahi. Daga kawai ya fito ya faɗi gaskiya, in gaskiya ne ku fito ku rantse, ku ce in dai abin da ya faɗa ƙarya yake, Allah ya yi muku kaza, kuma in kun je lahira Allah ya sa ku a wuta. Wannan fa notorious fact ne. A muna da wani abu kira notorious fact, ba ka fugata kai proving sa. Abubuwan nan sun faru, clip clip nawa aka samu na aga fim ana zina da ita a fili, a ɗauki hoto, a ga fim tsirara, namiji ya ɗauki hotonta. Don Allah ya za a yi a ga fim tsirara haka kawai? Akwai namijin da yake da yancin ya je ya gama ta tsirara ba wani dalili? Kuma ba a taɓa samun yan fim, clip na yan fim, ga yan fim ana zina da ita ba. Me yasa sai kun abin nan dan nuna wa Allah cewa, dan kuna Allah cewa kun isa? To ma abin da yasa ne wannan magana shine muna tare da Abdullahi Abdas, ban taɓa sanin sa ba ba yau ba, kuma yau mun zauna da shi mun yi magana. Kuma duk waɗanda suke razana shi, suna razana shi ne ta hanyar wayarsa ko WhatsApp ko wani abu makamancin haka. Za mu taimake shi da lauyoyi, kuma za mu shiga cikin rigimar, don duk mutumin da zai gyara Kano ta fuskar tarbiyya, wallahi muna maraba da shi, kuma za mu koya masa baya. Kuma duk wanda suke zuwa garin Kano wanda ba 'yan Kano kai har da 'yan Kano suke yaɗa barna da fasadi a bayan ƙasa, muna roƙon Allah ta'ala shirya mana su. Allah idan ba masu shirya ba ne, Allah kai mana maganin su. Shi kuma Abdullahi Amdaz, Allah ya kare shi, Allah ya kula da rayuwarsa. Kuma wallahi tallahi za mu ɗauki duk matakin da ya dace na shari'a akan duk wanda yake ƙoƙarin razana shi, dan muna bibiyar komai yanzu, mun san komai ne yanzu, muna da contact ɗinsa. Duk abin da ya faru za mu dinga kijin juna mu da shi. Amma ba zai ba kawai ɗin iska su zo suna yin iskanci, dan an faɗi iskanci su wai za su kai shi kotu, wai suna razana shi, wai za su yi masa kaza. Akwai mutanen da zargi ma muke fa kashe su aka yi, kawai ba ma son mu faɗa ne. Kuma idan magana ce nisa, akwai mutanen da mun san saboda suna ƙoƙari, an akwai babban zargi akan cewa kashe su aka yi. To kawai sun ke ku yi abin da kuka dama, kawai sai a ƙyale ku. Ba mun ce ba za ku yi laifi ba, amma me yasa kuke yaɗawa? Da haka abin da Hizba take yi daidai ne, muna tare da Hizba 100%. Shi sa na sha faɗa ina maimaitawa, Duk yarinyar da kuka zo kama ta a gurin batsala, kuka ce ta shiga mota, ta yi muku gardama ko samarin su za su muku hayaniya ko in ci kurkuye ta, za ku kurungume ta koriya ta wurin zuwa ne kawai. Ba ai larura ce. Yanzu likitan gani, kana kallo likitan gani, matar ka tana da matsala a private part, za ka ɗauke ta kai ta gurin likitan gani, ta cire wando ya buɗe ya duba don ya ga irin cutar da take damunta. Ana yi ko ba a yi? Ya halatta ne wannan? Bai halatta ba, amma darura ta sa ya halatta. Da haka cikukuwar yan iska a wurga su cikin mota shi ma ya halatta saboda larura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
A nan kuma wani mawaƙin Hausa ne mai suna Abdul Kamal ya maka sashen Hausa na BBC Hausa a gaban babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano bisa zargin amfani da kiɗan waƙarsa ta Maryamu ba da izininsa ba. Lauyan mawaƙin Barista Bashir Ibrahim Umar ya shaida wa kotun cewa BBC suna amfani da kiɗan waƙar Abdul a shirinsu mai suna Daga Bakin Mai Ita ba tare da izininsa ba, wanda hakan ke iya janyo masa matsala a harkar sana'arsa. Kasancewarsa mawaƙi mai tasowa, hakan na iya zama matsala a gare shi, domin wasu za su yi zaton shi ne ya ɗauki kiɗan daga BBC don neman shuhura ko wani abu makamancin haka, in ji lauyan nasa. Don haka lauyan ya nemi kotun da ta dakatar da kafar BBC Hausa daga ci gaba da amfani da sautin kiɗan. Ya kuma nemi kotun da ta tilasta BBC biyan Abdul Kamal diyan naira miliyan 120. Sai dai lauyan BBC, Barista Shakiruddin Mosobolage, ya mayar da martani cewa BBC ta sayi sautin kiɗan ne daga hannun wani kamfani da ke zaune a Abuja. Barista Shakiruddin Mosobolage ya kuma roƙi kotun da ta ba su dama su gabatar mata da wasu takardu, roƙon da kotun ta amince da shi. Alƙalin kotun mai shari'a NM Inusa ya ɗage sauraron shari'a zuwa ranar 12 ga watan Disamba.